ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان. الصلاة على النبي. Yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin al'azkarul qur'aniyya, zikirai na alqur'ani mai girma. Yan uwana, qur'ani ne ce mu yi annabi salati, kenan babu wata shakka a ciki. Qur'ani ne ya gaya mana Allah da kansa yana manzan Allah salati, bawan Allah, dan gatan Allah, maɗaukaki a wajen Allah, mala'ikun Allah gaba ɗaya suna yi manzan Allah salati. Shikenan sai kai kake yi wa annabi salati, ka ragu da me kuma ka ƙaru da me? Idan ka yi wa annabi salati ka ragu, idan ka ƙi wa annabi salati ka ƙaru. Amma na gaya maka, ka yi ƙoƙari ka yi salatin da ya zo a nassi. Jama'a, matsayin annabi, darajar annabi, ɗaukakan annabi ta kai ga manzan Allah ya faɗa cikin hadisi sai ragima anfu, ragima anfu, ragima anfu. Allah ya tursasa hancin wannan mutumi kowaye. Ragima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya. Allah ya tirsasa hancin mutumin da aka ambace ni a wajensa bai mun salati ba, ko dai saboda jafa'i, ko don girman kai, ko don hassada. Abinda malamai suke fassara shine duk wanda aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai mai salati ba, to yana yi wa annabi bakin ciki ne, ko kuma yana da girman kai, ko yana ga cewa annabi bai isa mai salati ba. Shi yasa ana cewa Muhammadu ka ce sallallahu alaihi wasallama, ana cewa Rasulullah ka ce sallallahu alaihi wasallama, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Umarni ne na Alƙur'ani, ya ce ku yi wa manzon Allah salati. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa wanda suka fi kowa kusanci da ni a cikinku, aksarukum alayya salata, waɗanda suka fi yawan yi min salati a cikinku, wanda suka fi kowa matsayi a cikinku a wajena, sannan mafi kusancinku da ni masu yawan yi min salati. Yanzu kai ya kamata ka zauna baka annabi salati. Shi sa aka koya mana yin salati. In za mu kwanta bacci mu manzon Allah salati, in za mu shiga masallaci mu manzon Allah salati, in mun je aikin hajji salatin annabi, in mun je umra salatin annabi, in mun zo yin sallah salatin annabi. Babu ibadar da tafi sallah, amma sallah a cike take da yau annabi salati. A tahiyya ayi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam, bayan an gama kuma ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, hadisin Imam Tabarani, wasu daga cikin malamai sun inganta wannan hadisin. Man salla alayya idza asbaha asharan wa idza amsa asharan adrakathu shafa'ati. Duk wanda ya yi min salati da safe guda 10, da yamma guda 10, duk wanda yake da ɗabi'ar yau manzo Allah salati 10 kacal da safe, salati 10 kacal da yamma, to annabi ya ce tabbas ceto na sai ya riske shi. Ba kya so a cece ki? Ba ka son ceton annabi? To duk wanda yake neman annabi ya cece shi a kiyama, ya rinka yi manzo Allah salati guda 10 da safe, ya rinka yi annabi salati guda 10 da yamma. Ya rabbi, ka sa mu cikin waɗanda manzon Allah zai ceta. A wata riwayar, man salla alayya wahidan sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya mun salati ƙwaya ɗaya, to sai Allah ya masa 10. Man salla alayya salatan wahidatan, wanda ya mun salati ƙwaya ɗaya sai Allah ya masa guda 10. Allah da kansa ya maka salati 10, kai kai wa annabi ƙwaya ɗaya, kai kuma Allah ya maka 10, kuma kana neman wani bayani bayan wannan? Yau wani sharhi za a maka sama da wannan? Wani bayani ne fi fitowa fili sama da wannan? Akwai wani mutum mai daraja a duniya da Allah ya bashi wannan matsayi a ce ya yi wa annabi salati ɗaya, Allah da kanshi ya yi masa guda 10. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku muminai maza, ya ku muminai mata, ku kwasanta abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Maulaya salli wa sallim ma aradtu ala nazili arshika khairar rusuli kullihim sallallahu alaihi wasallam. Maulaya salli wa sallim da'iman abadan ala rasulika khairul rusuli kullihim. Allah ka yafe mana, Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.